Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna godiya bisa yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu. Muna muku marhaban. Yau ma ga mu Allah ya nufe mu da wani sabon bidiyo. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan irin auratayya ko soyayya da take farawa, wato ake take kasancewa a ƙarshe a yi auren da zai yake yin ƙarko a samu albarka a cikinsa, auren ya yi albarka. Da fatan za ku gyara zama domin ku ji cikakken bidiyon. Muna dawowa. Barkanmu da dawowa. A kamar yadda muka riga muka sani, duka wata soyayya takan samo asali ne daga wani dalili da yake sabbaba ta. Wato ko dai ku haɗa kanku ko a haɗa ku, ko dai wani abin da ya kasance kafin soyayyar ta fara ginuwa a zo a ƙarshe a yi aure. To, a iya bincikenmu mun ɗan binciko sanadi da yake faruwa soyayya ta ginu har a zo a yi aure, auren kuma ya yi albarka. A iya bincikenmu za mu ɗan faɗa muku ku ji wasu daga cikin wato irin haɗuwa ta soyayya da take yin ƙarko a yi aure a samu kuma albarka a ciki. Da farko akwai soyayya wacce aka ce wato tun farkon ginuwarta an fara ne da faɗa. Ma'ana tsakanin kai saurayin ko budurwar ko masoyan, faɗa ne ya fara haɗa ku kafin ku fahimci juna. A ƙarshe kuma wannan faɗan sai rikiɗe kaga ya zama soyayya, soyayya mai ƙarfi. A ƙarshe ma kaga an yi aure, wanda za ka ga daga baya an zo in ana ba da labari farkon abin da ya fara haɗa mu, sai kaga abin ya zama abin mamaki, abin ta'ajibi, domin za ka tara an yi aure, an yi zuri'a, Allah ya sa wa auren albarka kuma ya yi ƙarko. Sai aure irin wanda shi kuma aka ce wato irin ba a ga macijin nan ne, shi ma. Shi ba faɗa ba ne, kawai irin halin nan ne na kawai ni ba na son wancan, kai na tsanuwa ne. Haka kawai za ka ga wani lokaci a rayuwa mutum bai ci ma ba, bai sha ma ba, amma kawai ka ga kawai kai bai ma ba. Kaga ko magana baka so ka masa, ko ba ma a gaisawa tsakanin kai da shi, ya wuce ka wuce, irin wannan. To akwai soyayya da take faruwa a tsakanin irin wa'annan mutanen. Ba kwa ga maciji da yarinya, ko ita ma ba ta ga maciji da wani mutum, haka kawai sai ɗan wani dalili ya zo ya gifta tsakaninku, sai kaga an fara gaisawa. A ƙarshe sai kaga a hankali soyayya ta ɓulla tsakaninku. To irin wannan soyayya idan ta riga ta ruru ta ruru, to fa kashe ta sai lillahi, za ka ga ta ɗore har zuwa aure, kuma sai kaga Allah ya albarkaci auren, ya yi ƙarko, ya yi albarka. Sai wato soyayya wadda aka ce wani ne, ko kuma saboda ana samun wasu mutane 'yan baiwa, duk wani abu da suka riga suka sa hannu a ciki za ka ga Allah ya sa masa albarka. Ko kasuwanci ne ko wani sha'ani ne, in dai suka shiga ciki za ka ga Allah ya sa wa abin albarka. Wannan baiwa ce ta Ubangiji. To haka ma harkar soyayya, akwai wasu mutane za ga kamar wasa za su haɗa soyayya tsakanin wance da wane, sun ga dacewarsu da wasa za a ce ka ai wane ai kamata yi wance kai abin ka neme ta, ko kamata yi wance da wane su yi aure. Suna faɗan nan sai ka ga Allah ya amsa, sai ka ga soyayya ta ƙulla tsakaninsu, kuma ka ga an yi soyayya tsaftatacciya har ta kai ga aure, kuma auren ya yi albarka. Irin wannan tana faruwa, ana samu. To irin wannan soyayyar da za ka ga wani ya haɗa, wani ɗan baiwan ya haɗa ta, Allah kuma ya sa mata albarka, sai ka ga ta ɗore ga aure. Irin wannan auren yakan yi lasting, ma'ana yakan ɗore ya yi albarka. Sai soyayya irin wadda aka ce wato gaskiya, wato da dattijantaka ta mutum, tsabar gaskiyarka da tsoron Allahnka akan wani sha'ani na rayuwa. In aka ce gaskiya mutum ya riƙe ta, ko ta sha'anin kuɗi ko ta sha'anin wata amana a baka ka riƙe ta cikin tsoron Allah, irin wannan siffar ko irin wannan hali yakan yi maka wata ƙauna da za ka ga har abada. Irin wannan ƙaunar za ta ɗore ta zama soyayya tsakaninka daga ko mace da namiji, ko miji na ko ga mace ta yi namiji ya ganta yana so saboda sanadin wannan hali nata, ko kuma kai namiji ka yi irin wannan hali, ka nuna irin wannan hali na gaskiya, mace ta ji tana son ka. Irin wannan soyayya ma takan ɗore har zuwa aure da za ka ga Allah ya sa masa albarka. Sai wato soyayya ta gaba, ita ce wato soyayya irin ta wato da take farawa Da ƙalubale. Ma'ana, soyayya wadda take fara da ƙalubale shine ku fara soyayya tsakaninku, amma sai ka ga a wani ɓangare ko ɓangaren shi saurayin ko ita budurwar, kaga ana samun ƙalubale, ko a gidansa a ce ba a son shi, ‘'yan uwanta ba sa son shi, su tsane shi, ko kuma ita a nashi ɓangaren kaga ‘yan uwansa ba sa son ta, a ta kawo cece ku ce akan wani abu, ba mamaki saboda wani dalili wanda addini ba ruwansa da wannan dalilin. Kuna son junanku, za ku iya auren junanku, amma sai ka ga a wani lokacin ma al'ada ce da wani hali dai irin na a mu muke ɗorawa, ba wai addini ya ɗora ba, sai a tsani yarinya ko a tsani shi yaron a ɓangaren juna. Su suna son junansu, sun yadda za su auri junansu, za su soyayya, amma sai ka ga harka ta iyali sun tsomo baki, ba dan shi yana da wani aibu da addini ya ce bai kamata ya aure ta ba, ko bai kamata a bar su su soyayya da juna ba, ko kuma ita ma kaga ba ta da wani aibu da addini ya ce kar ya neme ta. Sai ga kawai wani son zuciya ne irin na al'ada ko kuma na family wanda suke da shi a iyalin gidansu, don zaka samu akwai suna da irin wannan tsarin cewa yar gidan nan ba za ta aure dangi kaza ba, ko yare kaza ba, ko kabila kaza, ko dan wuri kaza. Haka shi ma ɓangaren namijin, kaga danginsa sun ce ai ba za ka auri yarinya daga ɓangare kaza ba, ko daga gari kaza, ko yare kaza. Duk irin wa'annan abubuwan za ka samu soyayya takan sami cikin karo da irin wannan ƙalubale. To irin wannan ƙalubale, har in soyayya Allah ya raya ta ta haye irin wannan ƙalubale aka yi aure, za ka ga auren Allah yana sa masa albarka. Sai ka ga ya ɗore, an zo ana jin kunya ga waɗanda suka soki auren ko soyayyar tun a farko, sai su zo su ma su haƙura su ba da kai, wato kaga abu ya tafi daidai. Wannan shine. Ko kuma kaga ko sun ki ko sun so, waɗanda suke kawo matsala a cikin harkar auren ko soyayyar, idan da rabon da auren tsakaninsu, sai kaga Allah ya kau da su. Ma'ana sai bayan rayuwarsu ma kaga an yi auren kuma a zauna lafiya, Allah ya albarkaci auren, sai dai iyalinsa ko kuma 'ya'yan da suka haifa a dinga ba su labari ana ai da kaza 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 irin wannan. Masu kallo da saurare, kawo wannan ƙarshen bidiyo. Fata ya ƙawatar kuma ya ilmantar, da fatan za a tara a gaba domin samun wani makamancinsa. Muna godiya.